أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mu a daidai wannan lokaci don wa'insu tasa'ulat, ko kuma in ce wa'insu tahaddi da muke yi wa 'yan Izala da kuma mabiyansa akan wa'insu, ko kuma in ce wani bid'a, babban bid'a da suka kirkiro sa. Muna neman wa'insu dalilai a kansu, kuma muna buƙatan dalili ga wannan abin da suke yi. To yan uwa, abin da nake so na ja hankalin sauran yan uwa, kamar yadda muke bayyana muku, wallahi wa'innan mutanen, ma'ana wa'innan 'yan izalan, kada ku gani cewar kamar wai ƙinsu muke yi ko kuma wa'insu hasada muke musu ba. A'a, wallahi billahi al'azim, da in kun san wa'innan mutanen yadda suke ɓata addinin mutane, yadda suke kawo wa mutane fahimta, rashin fahimta a cikin musulunci. Yau shekara nawa suna ƙalubalantar mu, suna ƙalubalantan waɗanda suke yin taron maulidi da 'yan bida'a. Har hatta suke muku ina hadisin da yake cewa a yi maulidi. Ko ba a gaya muku ba, ba a sha gaya muku ba, asharat an gaya muku maganai dubunnai akan cewar wannan maulidin da aka yi ba cikin addini. Sai yanzu muka je muka same su an yi wani maulidi wai makon sahabbai. To shi daman tun ba yau ba mu muna kalubalantar su, muna musu masu raddi akan cewar ba ma mu makon sahabbai da suke yin ba, abubuwa wanda suke yi da dama a cikin musulunci da sunan musulunci wanda ma'aiki bai yi ba. Shin wa'annan abubuwan da suke yin ina dalili a cikin musulunci? Ko raina maulidi ne suke yi? Ma'ana maulidi ne suka raina don ma'aiki yana yi, ko kuma don ana yi wa ma'aikin shi yasa ne aka raina shi, ko kuma dai dan sufaye da kuma 'yan ɗarika suke yi ne suka ƙi wannan abin? Ai daman in kun san cewa 'yan izalan nan suna yin wani abu ne wanda har hatta da ƙiyayya suke haɗawa, da ƙiyayya wani lokaci suke haɗawa, ku amma ba ku gane su ba. In dai sufaye 'yan ɗarika sun yi wani abu don wannan ƙin wannan da suke musu, sai su je su rusa abubuwa wanda malamai suka yi ittifaki a kansa don ƙin wannan 'yan ɗarikan da suke yi. Wallahi inda wannan sallah wanda Allah an bai fararta muku ba, da shi ma za su ce 'yan ɗarika an suna yi, da za su ce muku sai sun kawo muku wani ƙage a cikinsa, za su ce wannan abin kar ku yi ko kuma mu ba za mu yi ba. Ai sun yi muku, domin su in kun lura kun gani a musulunci, a matsaloli na malamai na musulunci gaba ɗaya a cikinsa sun yi khilafi. In dai ba su yi khilafi ba, su gaya mana malami ɗaya a musulunci da suke bi. Malami ɗaya, wannan shine malamin izala da suke bi a mazahaba ta addini. In dai akwai wani malamin da suke bi, su faɗa mana kuma. Babu. Kar su ruɗe ku, ba su da malami a musulunci in ba Ibnu Taymiyya ba. In dai Ibnu Taymiyya ya faɗa mana magana, wallahi ko annabi ya faɗa ba za su yi birki ba, saboda yadda suke gau suka makance akan wannan bawan Allah, ba sa ganin kensa, ba sa ganin daidansa, ba sa ganin kuskurensa. In dai shine ya yi ittifaki akan wannan matsalar, to su dai babu, sun gama. To fi sabilillahi, har hatta suka sa ku kun guje mazahabobi na malamai, kuna guje wayannan mazahabobi na malamai, ba ku abi. In kun yi magana a ce, in an yi magana a ce an ƙi yan izala, ana ta hasada kaza kaza kaza. Gashi nan an kun gani a fili.
Domin gashi nan manya-manyan malamansu sun yi wannan taron, suka ce makon sahabbai. Shin me a cikin wannan, me kuke nufi da wannan makon sahabbai? Me kuke nufi? In dai ba wai a kuke so ku kawo wani abu a cikin musulunci wanda babu ba, a gaya mana isnadin wannan abin da kuke yi, a gaya mana me kuke ji, me sanadinku. Don haka daman Hausawa suka ce in ka raina share masallaci, to gobe sai ka je ka share tsakar kasuwa. Don haka wallahi yan uwa, ku guje wa'innan mutane, ba addini suke koya muku ba, ba su haɗu da malamai na mazhabobi a cikin furu'i ba, ba su haɗu a cikin usuli ba, ba su da wani malami a cikin musulunci da suke bi. Su kaɗai ne, su kaɗai ne wanda suka kasance su ne muqallidun, ma'ana su ne suke bin abunsu na kansu. A furu'i ba su kasance daidai da malamai na musulunci ba, a usuli ba su kasance masu daidai da musulunci ba, ma'ana malamai na musulunci na fuqaha'i ba. In dai akwai wani malamin da suke bi a musulunci, su gaya mana, babu. Don haka su ce muku sunna sunna, ku tambaye su mana. Duk lokacin da ɗan izala yana ce mana ni ahlus sunna, ka ce masa wani sunna yake bi, wata sunna yake bi, sunna na wane ne yake bi? Domin abubuwa na ahlus sunna da zan irga masa shi baya kan wannan abun, wallahi ya kai dubunnai. Wannan akidar tasu da muke yi musu kalubalanta, in sun isa su tabbatar da wannan akidar tasu musulunci ko kuma kafirci, har yanzu babu ɗan izalan da ya kalubalance wannan matsalar ta cewar hawadis la awwal laha, halittu ba su da farko. To wuta za ta ƙare, kuka ce ma'aiki ba za a yi tawassuli da shi ba, kuka ce a in ka je ziyara wajen ma'aiki ba a neman addu'a a wajensa, kuka ce ba a saka laya, kuka ce ba a shar, kuka ce sallah bayan sallah, addu'a bayan sallah haramun kaza. Duk abubuwan da a cikin musulunci in an samu khilafi to dan izala shi yake kawo wannan khilafi. Shin addinin dan ku ne aka saukar? Ku aka saukar da addinin ko kuma mabiya ma'ahal sunna ne aka saukar da addini wal jama'a? Domin in kun lokacin da kuka ce kuna bin ahlus sunna, to ba ku isa ku ce wal jama'a ba, domin kun yanku da jama'a, kun yanku da jama'a al mustafida, ba ku da alaka da ahlus sunna. Wannan sarahatan ba ku haɗu a cikin usuli ba, ba ku haɗu a cikin furu'i ba. In dai kun haɗu da wa'annan malaman a cikin usuli da furu'i, ku zo ku tabbatar mana. Yanzu musuluncin naku fa, musuluncin wannan akidar taku fa, muna so mu san isnadinsa, amma ba ku, kun gagara, kun kasance a ajizai a cikin wannan al'amari. To in dai har al'umma ba ku suke bi ba, malamai magabata na ƙwarai suke bi, don Allah ku bar su da addininsu. Domin mu da muke ce muku wannan kaza waza wannan, mu wallahi shiryan ku fa muke so. Ya kamata ku shiryu ku waye. Yanzu kuka ce mu da muke yin maulidi na ma'aiki, kuka ce mana yan bida'a, ma'aiki bai yi ba, kuka kore mu da wannan abun, kuka yi mana zato na muni, na muninci daga wannan akidar, ko kuma in ce da wannan matsalar. Amma dai yanzu muka je muka same ku kuna yi farin ciki ga makon sahabbai. Shin sahabbai na ma'aiki din su da kansu ma mene ya me dan me yasa ma suka samu daraja? Da me suka samu daraja? Da me suka samu daraja? Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wa'annan Allah da yake bayyana su, da yake bayyana darajar su da martaban su da isan su, daga waye suka samu? Daga waye? Daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To me yasa ku ba za ku farin ciki ga ma'aiki ba? Kuka ce da makon sahabbai. Shin wannan makon sahabbai da kuke yi har yanzu mu ba mu gane shi ba. Dan Allah ku fito ku bayyana mana. Ga sunan malaman su suna yi.
Mun gansu har su sun buga kalanda suna yin makon sahabbai. Mu muka ce wannan abin da suke yin nin, shin me marabansa da maulidi? Me marabansa da maulidi? Shin an yi sa ne shi ma, ko annabi ya yi sa ne? In dai kuka ce kul man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, ko kuma ku ce kullu bid'atin dalala, haka kuke wannan fahimtar, kuke bid'antar da wa'insu abubuwa asharat au alaf biddin. To me yasa ba za ku tabbatar da wannan abun ba? Ko kuma akwai wani ɗan izala wuyansa ya yi ƙauri da zai fita ya bayyana min wannan abin da suke yi a cikin nusus, ya ƙaryata maulidi, ya tabbatar da wannan makon sahabbai akan maulidi? Shin akwai ne? Akwai? Don haka wallahi ‘yan uwa ku gane wa'innan mutanen ‘yan damfara ne, ‘yan damfara ne, ba su ba addini, ba su ba sunna. Wannan da'awa da suke yi na sunna wallahi ba sunna na ma'aiki ba ne, ba sunna na ma'aiki ba ne. Wannan ko kun ki ko kun so haka ne, du'atun ala abwabi jahannam, kamar yadda ma'aiki ya bayyana mana a cikin hadisi na Huzaifa ibn Yaman. Domin shi Huzaifa ibn Yaman ya kasance shi yana tambaye ma'aiki ne akan abubuwa na ruɗani a cikin musulunci, in ya zo ya same shi da me zai iya tsira da wannan abun. Shi wannan daman shi ne tambayan ga ma'aiki sallallahu, shi baya tambayi ma'aiki da alkhairi ko kuma in ce da abubuwa na alkhairi a cikin musulunci, shi yana tambayi ma'aiki da abubuwa na sharri don ya kuɓuta da wannan abun. Shi yasa wani lokaci ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, shin bayan musulunci ya zo mana, wannan sharri da muka kasance na kafirci da muka zo muka shiga a cikin musulunci, fahal ba'da hadha alkhair min sharrin, shin a cikin wannan bawo, a cikin bayan wannan alkhairi na musuluncin nan akwai wata sharri ne? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na'am. Ya ce qaumun yastannuna bi ghairi sunnati wa yahtaduna bi ghairi hadi ta'rifu minhum wa tunkir. Ya ce akwai, saboda akwai wa'yansu mutane a bayana za su zo masu da'awa da sunnata, yastannuna bi ghairi sunnati wa yahtaduna bi ghairi hadi, suna masu hidaya, su ne suke cewa suna kan shirya, wai su ne ahalus sunna, su ne shiryayyu, in ba su ba babu wani musulmi a cikin doron duniyan nan, in kuma ba aƙidar su ba babu wata aƙida na musulunci a duniyan nan in ba nasu ba. Kuma suna ganin cewar in ba wai ka kasance kana daga cikin ƙwa'ifansu ko kuma kana daga cikin firak ɗinsu ba, kai ba musulmi ba. Haka suke gaya muka, haka suke bayyana muku, yan bid'a, yan shirka. To yastanuna bi ghairi sunnati wa yahtaduna bi ghairi hadi. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'rifu minhum wa tunkir, in ka san su ka bar su, kai musu inkari, ka guje su. Sai Huzaifa ibn Yaman ya ce alhamdulillah, in dai har ya kasance zan gane su. Sai ya ce hal ba'da, sai ya ce shin a bayan wannan alkhairi nan akwai wani sharri ce? Fa hal ba'da hadha alkhairi min sharrin, bayan wannan alkhairi nan akwai wata sharri wanda zai zo mana? Ma'ana in dai har ya kasance zan iya gane su, wannan su wa'annan mutanen da suke da'awan cewar su 'yan sunna, su ahalus sunna ne, kuma idan na gane su, har in na gane su zan iya inkari da su, ma'ana zan iya raɓe su in bar su. Shin wannan ai alkhairi ne in dai har zan gane su? Sai ya ce shin bayan wannan alkhairi da zan gane su in bar su akwai wata sharri ce? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, du'atun ala abwabi jahannam. Sai ya ce man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Ya ce akwai wa'insu mutane da suke da'awan cewar su masu da'awa ce, suna kiran mutane ala abwabi jahannam, zuwa kofan jahannama, ma'ana zuwa kofan wuta. Man ajabahum ilaiha, duk wanda ya abin nan ya saurare su, ya bi su akan wannan da'awan da suke musu, akan cewar su ahlus sunna, su ne dan ahlus sunna, su ne suke cikin shiryan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai wanda ya bi wa innan mutanen, qadhafuhu fiha, Allah zai sa su a cikin wannan wutan, ma'ana zai shiga wannan ƙofa na wutan, ma'ana zai shiga wannan wutan. Sai ma'aiki, sai Huzaifa ibn Yaman sai ya ce Qultu ya Rasulullah, fama nara aw fama tara in adrakani dhalik? Me kake gani, ko kuma in ce me mafita a wannan lokacin in ya zo ya same ni? Me ne mafita? Wani mafita zan samu in dai wannan halin, ko kuma in ce wannan lokacin ya zo ya same ni? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa Huzaifa ibn Yaman: talzimu jama'atal muslimina wa imamatuhum. Talzamu jama'atal muslimin, ya ce ka lazimci jama'a na musulmai, ya ce wa imamatuhum, wa imamatuhum, da kuma limami na jama'a na musulmai ɗin nan. Bai ce masa taljamu sunnati ba, au taljamu, bai ce masa ka rabu ko kuma in ce ka je ka kama sunnata ba, a'a, bai ce masa haka ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce talzamu jama'atul muslimin, ya ce ka lazimci jama'a ta musulmi, domin wa'annan mutanen da suke ce muku ku ahlu sunna ba su isa su ce wal jama'a ba, domin ba su ba jama'a, ba su ba jama'a, ba su haɗu a cikin jama'a da usuli ba, ba su haɗu da jama'a a sunna ba, a furu'i ba. Domin suna cewa ahlus sunna, ƙaryansu su ce su wal jama'a ba, ƙaryanku wallahi ba ku isa ku ce ku wal jama'a ba. Domin jama'a su waye ne jama'a? Su ne in dai mun fara ɗaukan wannan jama'an, za mu fara shi zuwa malamai na mazhabobi, domin duk malamai da kuka sani na hadisi, zuwa Bukhari, zuwa Muslim, zuwa Abu Dawud, zuwa Turmidi, zuwa Nasa'i, zuwa Ibn Majah, zuwa Baihaqi, zuwa Mustad, duk wa'annan malamai sun kasance kun kasance mabiya ne ga wa'annan mutane, ma'ana mabiya ne ga malamai na huɗu na mazhabobi. Malamai huɗu na mazhabobi su waye? Su ne Malik, Hanifa, mana Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Domin in dai baka same ɗayansu daga cikin mazhabata Hanifiya ba, ko kuma zaka same su mazhabata Hanbaliya, ko kuma zaka same su mazhaba ta Malikiya. Wa'annan malaman gaba ɗaya, malaman hadisin nan, ku da kuke cewa in ba Buhari ba babu wani littafi wanda ya kasance mafi daraja a cikin musulunci. Buhari da kuke cewa Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari ko kuma Sahihul Muslim, su da kansu ma sai da suka bi mazhaba suka ingantu. Ai Bukhari da kansa ma asahhul asanid, asahhul asanid, sanadi mafi inganci ga Buhari shine an Malik an Ibn Umar, ga Malik zuwa salsala ta Ibn Umar. To su da kansu ma sai da suka rabu suka jinginu ga mazhabobi tukun suka samu tsira. Ba su isa su ce mu za mu kafa mazhabobinmu na kanmu ba. To wa'annan malaman mazhabobin nan sai su ma suka je suka ɗebi wannan ilimin ne a wajen fuqaha'u as-sab'a fil Madina. Malamai fuqaha'u sab'a fil Madina wa'inda aka san su malamai ne, suka kasance malamai bakwai wanda ilimin na duniya gaba ɗaya na musulunci na sahabbai gaba ɗaya a wayannan hannun wayannan mutane suka kasance. To wayannan malamai su fuqaha'u as-sab'a fil Madina da aka san su, su Ubay ibn Kab da sauransu, wayannan malaman su ma'ana wayannan tabi'an su ma sun ɗauki wannan ilimin ne a wajen sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da cewar ma'aiki wa sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidun, da ya ce sunnata da kuma sunnatul khulafa'ur rashidun. To wa'annan fuqaha'u as-sab'a suka ɗauki wannan ilimin ne a wajen sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su sahabbai ma an san cewar a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka je suka ɗauki wannan ilimin. To wa'annan su ne salsalanmu na addini, su ne isnadinmu na hadisi, na ilimi. Al-isnadu min ad-din, al-isnadu min ad-din. Isnani da kuke cewa shi ma addini ne. Laulal isnad, inda ba isnadi wane ya karanci a wajen wane, wane ya karanci a wajen wane ba, lakala ma sha'a wa sha'a. Wa kowa zai ce ni malami ne, kowa zai ce ni ne malami, ko kuma in ce kowa zai ce abin da ya ga dama, kowa da zai ce abin da ya ga dama. Amma da ilimin da kansa ma Ibnu Sirin yana bayyana mana cewar al-isnadu min ad-din, isnadi da kuke cewa shi ma addini ne. Su wa'annan da kuke, ko kuma in ce wa'annan yan wahabiyya, yan izala, waye isnadin su a musulunci? Ina isnadin su? Babu isnadin su. Mu mun san su. In dai sun ce suna bin malaman mazhabobi, su zo mu irga musu ka'idodi, ko kuma in ce a Abubuwa da malaman musulunci, ko kuma in ce malamai wa'annan fuqaha'u, malaman fiqhi, malaman fuqaha'u suka shimfiɗa, malaman mazhabobi da suke bi, ko suna bin su ko kuma ba sa bin su, anan za ku gane su, anan za ku gane wa'annan aqidarsu. In na ce musu ga Malik ya yi ittifaki akan kaza, ga Shafi'i ya yi ittifaki akan kaza, ga Ahmad ibn Hanbal ya yi ittifaki akan kaza, ga Abu Hanifa ya yi ittifaki akan kaza, ku me kuka ce wannan? Ga kun ce wannan yin haramun ne, kun koyi wa'annan abubuwan, ga amma su suna yi. Anan za ku gane su. Tun a zamanin ma'aiki, tun daga sahabban ma'aiki, ka hauro izuwa karni na takwas, na tsakanin karni bakwai na takwas nan, in dai akwai wani malami ɗaya da ya ce saki ɗaya a cikin lafazi ɗaya, mana saki uku a lafazi ɗaya, saki uku nan in ya ce ɗaya, in ya ɗauki da cewar ɗaya ne a cikin wa'annan, tun da sahabbai zuwa ƙarni sai na Umar zuwa nan zuwa war haka, mana zuwa tun Ibnu Taimiyya, in dai akwai wanda ya miyar da wannan sakin nan ɗaya, a zo a bayyana mana, a zo a kawo mana. Babu, kata an babu, kar ma ka sha wahala. To wa'annan fi sabilillahi musulunci ne, abin da sahabbai ma suka yi ittifaki, kai baka bin su, kuma kai kace dan sunna. Wani sunna kake bi? Wani sunna? Sunna na abin nan na waye? Fa alayka an ta'ti bi hadhihi sunna. Babu, babu. Dan haka wallahi billahi alazim, yan uwa, billahi alazim nake gaya muku, wa'annan mutanen ba musulunci ko kuma in ce ba addini suke so ku koyar muku ba, ko kuma ba addini na magabata na ƙwarai suke so su kawo muku ba. Su so suke su kawo muku wata fahimta daban ga wa'annan ba su sani ba. In dai sun sani, su zo su bayyana mana. Kuma wannan abun da kuka fara shi, wannan sunnan naku, babu a cikin musulunci, babu. In dai akwai, ku kawo mana. Kamar yadda kuke tuhumar mu wajen yin maulidi, in mun yi maulidi kuna ce mana wannan maulidin nan bid'a ce, ma'aiki ba ta yi ba. Mun yi fama da su zuwa har abin nan, maulidin, watan maulidi guda uku nan ya wuce a cikin social media, su fito su ce wannan ba musulunci ba, wai ba abu mai kyau din ba, wai ba ku ga cewar ana yin karatu ko kuma ana yaba ma'aiki ba, shi ba shi ba ne dalili. Shin wai ma'aiki yayi ne, sahabbai sun yi ne? Maganan jahilci, kaji malam. Wannan shine ibtida'iyya na wajen ilimi. Wallahi wannan za a ajiye shi ne a wajen primary na musulunci na malamai, domin shi bai iya san cewar wannan biɗa ko kuma wannan sunna ba, bai sani ba kwata kwata. Da in ya sani, wallahi da ba zai kawo muku wannan rudani da ya kawo muku ba. Don haka yan uwa, a gane wa'annan mutane ba addini suke so su koya muku ba, ba addini ba, ba su ba addini. In dai addini suke so su kawo muku, mu muna jiran su. In dai addini ne suke so su kawo muku, mu muna jiran su. Ba addini ba, ku gane su. Haka muka fama da wajen wata maulidi, yanzu suka kawo mana watan sahabbai, ko kuma in ce mako ma na sahabbai. Shin wannan makon ina ne dalilin sa, malam? Za ka iya kawo min nassi wanda kuke cewa ku a alkitabu wa sunna, alkitabu wa sunna? Ka kawo min alkitabu wa sunna, fil kitabi wa sunna. Barahin muke nema, ba wani jayayya, ba wani zagi ba. Wannan hadisi na Huzaifa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yace: "Talzimul jama'a tal muslimina wa imamatuhum." Yace ka lazimci jama'a ta musulmai da kuma limami na zamanin su, ma'ana limami wanda ya kasance a wannan zamani na wannan jama'a. Ku lazimci jama'a, ku lazimci abin da jama'al musulmi suke yi, ba wai karan kanku kuke yin addinin ba. Wannan faɗin ma'aiki ne, yace: "Talzimul jama'a, talzimul jama'atal muslimina wa imamatu." Ku lazimci jama'a ta musulmai da kuma limami na zamanin su, ba wai ku ne za ku karantar ba, ba ku isa ba. Sai a wannan waje sai Huzaifa ibn Jaman ya ce: "Fa illam takun lahum jama'a wala imam." Sai ya ce in dai na kasance na samu wannan halin, ban samu wannan jama'a na musulunci da kuma limamin su din ba, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, me zan yi? Ya tambayi ma'aiki da cewar in dai ban samu wannan jama'a da kuke cewa ba, ko kuma in ce jama'atul muslimin, wannan mutane na musulmai da kuma limamin su din ba, shin ya ma'aikin Allah, me zan yi ne? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce: "Fa tadil tilkal firaq." Yace Ka nisanci wannan firak, ka nisanci wannan kungiyan. Yace ka nisanci wannan kungiyan. Fa'tazil tilkal firak kulluha, yace dukkan su ka nisanta ka bar su. Walau ta'adda ala shajar, walau ta'adda ala asali shajar, yace walau an ta'adda ala asali shajar, yace koda zaka je ka jingunu akan itace, akan bishiya, zaka je ka rabu, ka je ka zauna kawai kai kadai, babu kowa, ko da haka in dai har baka samu wannan jama'a na musulunci da kuma limamin su ba, akan ka bi wa'annan mutanen da suke cewa su ahlus sunna su ne shiryayyu, akan ka bi wa'annan mutanen gwara ka je ka jinginu akan bishiya, akan bishiya ka je ka zauna a ƙarƙashin, hatta yudrika kal maut, har mutuwa ta iso maka, wa anta ala zalik, alhalin kai ka kasance wannan akan bishiyan nan, ko kuma in ce a ƙarƙashin wannan bishiyan nan. Yace ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yace ka lazim ka nisanci wa'annan firak, wa'annan mutanen, ko da a ƙarƙashin bishiya kai kadai zaka je ka zauna, mutuwa ta iso maka a wannan wajen, akan ka bi wa'annan mutanen. Ma'aiki ya sallallahu alaihi ka guje wa'annan mutanen. To ku da kuke cewa ku ahlus sunna ku ne kuke cikin shirya, in ba kuwa babu wani wanda yake cewa mu ahlus sunna in ba ku ba. To ma'aiki ya ba mu labarin ku, ma'aiki ya ba mu labarin ku, kuma yanzu haka shi yasa muke nisantan ku, kuma muke nisantar da yan uwa, muke gaya musu da cewar ku wannan ba mutanen Allah ba. Ku wannan in kun isa ku fito ku bayyana mana aƙidar ku, magabatan ku, ku fito ku bayyana mana ku kuna aƙidar musulunci. Wannan aƙidar ta hawadis, wallahi ko yau ko lahira ta iso a kasan gajimarin nan, babu wanda ya isa ya ce wannan aƙidar musulunci ne, ko kuma babu wanda ya sai yi depending akan wannan aƙidar taku, ba musulunci ba. Ittifaq, ittifaq. Wannan faɗi ba faɗi na bane, faɗin malamai ne, faɗin su Iz Badruddin Az-Zarkashi, faɗin su Ibn Hajar Al-Asqalani Khatimatul Khuffaz, wanda shine yake bayyana mana a cikin Fathul Bari, a cikin Kitabu Tauhid, a cikin hadisin da yake ce mana kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, yake ce mana wahiya min mustashna'il masaili al-mansubati li Ibn Taymiyyah. Masala wannan yana daga cikin munanan masaloli, munanan masaloli, miyagun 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 masaloli wanda ya jinginu ga Ibn Taymiyyah. Wa qabtu fi kalami, yace na tsaya a cikin maganganunsa da yake yi akan wannan hadisin, na ga yana so ya ɗaukaka wannan hadisin da ke cewa kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu akan gairuhu, don ya tabbatar da wannan aƙidarsa ta hawadis la awwala laha. Wannan aƙidar ba musulunci ba. Wa kaunuha hawadisun la mabda. Wannan wani irin in ka ji shi ma ƙazaman magana ce, ƙazaman magana ce. Don haka ‘yan uwa a gane wa'annan da abun da za ku gane su fa, wallahi da kaɗan kaɗan za ku gane su. Kuma wannan abun da suka kirkira sabo da suke cewar makon sahabban nan, gwara kun daina shi, gwara kun bar shi, in dai har ku ba ku bar shi ba, to ‘yan biɗa, miyagun ‘yan biɗa da ya kai kuma babu, ku ne ‘yan biɗa da kuke ce mana mu ‘yan biɗa. Don haka ‘yan uwa, a nan zan tsaya insha Allahu. Wannan sako ne nake so na isar a bil iktisar akan wannan rana da suka ayyana akan cewar makon sahabbai da sauransu. To muna jiran su su zo mu haɗu akan wannan maganar idan dalilin su, kuma wannan sunan nasu da suke da'awa da cewar su ahlus sunna, su ahlus sunna, to wannan akidar tasu ba ahlus sunna bace, ahlul infirat, ahlul hudum, ahlul hudum, yan masu rusa addini ne, yan rusa addini ne. Don haka inda har kuna so ku tabbatar da wannan akidar, ina nan ina jiran ku muƙabalar, ko kun yadda ko kun so, dole sai wannan muƙabalar nan mun yi da ku, sai dole sun yi muƙabala, duniya ta gane ku. Kuma ina jiran result, har yanzu ku nake jira akan wannan matsala ta hawadis la awwala laha. In dai har musulunci ne, ina jiran ku, musamman ma ku a matasa na Izala na Wahabiyya, wannan karnukan naku da kuka sa shi su ɗan Talba, ko kuma in ce waye Ahmad ko waye, da kuma shi Kanawi, nake jiran ku Har yanzu ba batun ni yaro ko kuma in ce ni kaza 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 da sauransu ba. In dai har kuna so ku tabbatar da wannan akidar, ai in ni din yana kasance yaro, ai wa'inda suka rubuta wannan littattafan naku ai ba yara ba ne. Ko Ibnu Taymiyyah ma yaro ne kamata, ko kuma yaro ne kamar ni ya rubuta wannan, ko a yaranta ne shi ma ya rubuta wannan maganganun, har dai kuna ce ni yaro ne. To ba yarantan nawan ba ne zan baku, dalili ne zan baku. Dan haka kada ku ji tsoro, dan Allah kada ku ji tsoro, kada ku ruɗe, kada ku ruɗe, kada ku ruɗu. Ba faɗa za mu yi da ku ba. Don haka ku yadda ku zauna akan wannan maganar da za mu yi da ku akan hawadis, muƙabala ta hawadis. Har yanzu ban janye ba, ina jiran ku. Muƙabala ta hawadis la awwala laha. In kun dai kun isa ku tabbatar da wannan cewar musulunci ne maganganu na Ibnu Taymiyyah, in dai kuna so har ku tabbatar ku yi defending yadda ya faɗi wa'annan maganganun nasa, in dai har kuna son ku yi defending akan wannan maganganun nasa, ina jiran ku, ina jiran ku malamai, ina jiran ku matasa na Izala. Don Allah ku yi haƙuri, ku ajiye hankalinku, ku saukar da hankalinku, kada ƙiyayya, kada a baƙin ƙiyayya ya sa ku ruɗu, ku san ma abin da ba ku san ma abin da kuke faɗa a cikin musulunci ba. Domin abin da kai magana, duk abin da wa'annan 'yan Izala suke magana muna da shi, ɗaya bayan ɗaya za mu zo mu tattauna, mu auna, mu gani a cikin musulunci. Don haka makon sahabbai muna neman amsa a kansa. Makon sahabbai da kuke yi, a kawo mana isnadinsa, ba in dai har biɗa ce, muna jiran ku. A nan dai babu, na san cewar ba za ku iya kalubalantar mu ba, kawai dai za ku yi shiru ku zauna. To na bayyana wa duniyan ne don su ɗin su gane, ‘'yan uwan ne nake so su gane abin da wa'annan irin yaudara da kuma raina hankali da suke yi akan wannan abin, su gane wannan hila, ma'ana irin yadda rashin raina hankalin naku da suke yin nan, ya kamata su gane ƙwarai da gaske. Kuma ‘yan uwa, insha Allahu bayani namu na hawa da shi ma ba mu gama shi ba, za mu shiga a cikin shafi na Sarki Zaki marratan saniya insha Allahu. Za mu sake nanata wannan aƙidar. In dai muna jiran akwai wanda zai so ya tabbatar da wannan musulunci ne, to mu haɗu a can wannan shafin. Duk wa'insu abubuwan da aka gagada aka yi wa'innan suka kawo ruɗi a cikin musulunci, za mu ci gaba shi, za mu yi bayani a kansa. Kuma a nan za mu tsaya a yan uwa. Wa akhiru da'awana alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalam.